Da hawaye mai sa ida.
Farida, kina da kirki kuma kina da nutsuwa. Hakan ne ya sa kowane namiji zai so ya kasance tare da ke. Har ta kai wani lokacin ma mutum ya dinga tunanin cewa ina ma za ki kasance matarsa, ki zama uwar 'ya'yansa.
Ka ce za mu yi magana mai muhimmanci, amma kuma na ga kamar ka saki hanya.
Farida, wannan gidan naku gida ne na mutunci kuma babban gida ne. Na san wallahi ba za a bari ki auri Muktar ba. Mutumin da kika san asalin shi, shi ma ya san asalinki, kuma ɗan uwanki na jini, shi ya dace ki aura, Farida.
To ni Muktar nake so, kuma Muktar zan aura. Kai, ka gani fa Muktar ne zaɓi na. Wallahi, Muktar nake so.
Farida kenan. Ke yarinya ce, ba za ki gane me yake faruwa ba. Kuma ni na san wallahi, wallahi Muktar ba san Allah da Annabi kike masa ba. Sihiri ne, shi kuma sihiri dama in ya kama mutum, mutum baya ji baya gani. Kuma asiri ya miki, na sani, shi kuma asiri yana da lokaci, kuma na san zai kare, za kuma ki gane.
Wallahi tallahi Muktar son tsakani da Allah yake mun, son Allah da Annabi yake mun. Zaka zo ka ce wani menene Muktar da ko kiyashi ba zai iya tsoratarwa ba, ballantana mutum mai kima da daraja a wajen Allah?
Lalle Farida, kin yi nisa, nisan da ba za ki iya jin kira ba, nisan da ba za a iya ƙwalla miki kira ki waigo ba. To bari in gaya miki, wallahi da sannu za ki gane kuma za ki dawo. Na bar ki lafiya.
Ina nan daren Muktar nake so kuma shi zan aura wallahi. Ku gama yan kama kama ku gama.
So da hawaye mai sa idanu.
Kin ji abin da ya faru, Farida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muktar, ko Allah bai kaddarta ni matarka bace. Abubuwan da suke faruwa da mu sun yi yawa.
Farida, ki daina faɗa haka Farida. Farida, mu musulmai ne. Kuma dole musulmi sai imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, Farida. Mu ci gaba da yin addu'a Farida, Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar da Allah ya mana.
Dole ne kuka Muktar. Ta hanyar da muka bi ta kasa ɓullewa da mu. Ko Allah bai kadarta kai mijina ba ne Muktar. Wallahi ba zan taɓa aure ba har abada.
Farida, ki daina kokwanton cewa zan aure ki ko ba zan aure ki ba Farida. Farida, ba na ji a zuciyata cewa daidai da sakan ɗaya ba zan aure ki ba. Farida, ki kaddara cewa na zama mijinki. Kuma in Allah yadda Farida sai na aure ki.
Allah ya sa haka don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Farida, me mafita yanzu?
Kwana biyu saduwa ta yi wuya. Kwana biyu ai ba a je gida a kwanta ba kuma dan lalura ta samu. Kullum ina ta ƙoƙari a kanka. A hakan ma na gano maka wani kamfani haka da ina nan ina ta ƙoƙari Alai Usman.
Alhamdulillah.
Insha Allahu zan haɗa ka da wannan kamfanin.
Alhamdulillah.
Komai zai warware a cikin zuciya, babu shi damuwan nan ta fita Alai Usman.
Allah sa.
Yawwa.
Allah sa.
Shine abin da nake so da kai kawai ai ta addu'a.
Ai kullun a cikin ta nake Allah sa. Kullun a cikin ta muke wallahi. Ai addu'a ka sayful mu'min. Ya zan kwanta in bacci.
Alai Usman, ka san Abba. Kabir, na gajiya.
Lafiya kalau wallahi, gida.
Kabir, dan zuwa gaishe nin da kake yi ma gaba ɗaya ka daina zuwa.
Wallahi baba, shagon da muke ne oganmu sai ya buɗe wani sabo ya koma. Shine yanzu mu ba ma samun lokacin zuwa wani waje.
Ina jin daɗin wannan gaisuwar da kake zuwa ka nemi. Amma Kabir, zan yi maganin ka.
Ai gara dai.
Wai ko Alhaji Kabir yana da matar da zai aura kuwa?
Gashi nan a gaban ka, aika tambaye shi maka bayani da kansa.
Kabir.
Na'am baba.
Akwai matar da zaka aura ne?
Gaskiya dai baba, a yanzu haka ban da ita.
Alhaji, abin da nake so da kai, magana Kabir, ka rabu da shi. Akwai 'yata da zan ɗauka in bashi.
Gaba ɗaya lokaci guda?
'Yar yayana ce. Idan na ɗauke ta na bashi da kaina, an riga an gama komai. Saboda idan na ce ai an riga an gama, wallahi ko ca ne kar ta tsallaka wannan abun, ba ta isa ta tsallaka ba.
Shi Kabiru da suka shiga.
To shikenan. Shikenan Kabiru, na gode.
Alai Sabi. Ka zo min da albishir har guda biyu a gidan nan. Gaskiya ina godiya da farko ne. Ka zo min da batun cewa ga kamfani za ka haɗan da shi in tashi daga baccin da nake. Ga kuma yaro ya shigo gida zai wuce. Ka ɗau tukuici ka bashi na ƴa mace a matsayin yadda zai aura. To ina godiya. To amma dai hanzari ba gudu ba. Shin yanzu Alhaji Sani ba ka gudun yarinya na ta ce ba ta son Kabiru?
Yarinyar nan da kake gani, da ni da babanta Alai Garba, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
To alhamdulillah.
Don haka duk abin da nake so in yi da kayan yayana, na riga na gama abin nan, ba za a hana ni ba.
Alhamdulillah.
Yarinyar nan ni zan ba da ita. Don haka na ɗauka na bawa Kabir ita.
Alhamdulillah.
Babban fata na kawai addu'a yaddar Kabiru.
A'a, shi ma Kabiru ban da matsala da shi.
Yawwa.
In Allah ya yarda zai biyayya.
To ka sanya Alhaji, saboda yanzu ana jira na a ofis. Zan je in gabatar da abubuwan da ke wakana. Na riga na tara jama'a, sai dai shauran maganar da kai, mu yi waya da kai. Insha Allah abinda muka yi waya shikenan, sai mu karasa shauran maganganun da kai.
Ai gare mu je.
To shikenan.
Taka maka.
Godiya nake ai da Alhaji wai da ka dan Alhaji bane.
Kai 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 na
To shikenan.
Kin ga irin abin da nake gaya miki. Duk mutumin da ya haƙuri zai ga alheri.
Ya sosai ma.
Kuma haƙuri yana tadda rabo.
Haƙuri fa shine mai cimma rabo.
Saboda haka kullum har abada a duniya, yanda Allah yake haƙuri da mu, mu ma mai haƙuri da junanmu. Kai.
Farida. Me ya faru? Ke da wane ne?
Ma wani ɓarawo ne fusge min sarƙata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya tare ki ya ƙwace sarƙa?
Kuma har wuƙa ma ya nuna min, shine na ji tsoro na gudu.
Wa iyazu billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun auna arziki.
A lalle mun auna arziki.
Allah ya kiyaye. A wannan ba wani abu bane. Kin to kina ta kuka a titi ana jin ki, kina ta buɗe murya dan an cire miki sarƙa. Sarƙa me? Kuma ma da ya cire ma me yana ki nake bi shi? Har ma ya kai ga ya zaro wuƙa da ya cire salin alin ya yi tafiyarsa, ki zo ki faɗa mana sarƙar me ne?
Yo Alhaji ta yi kuka mana, an bincike sarƙa kuma an zaro wuƙa.
Domin tsadarta ta kai kuɗin ta kai ta ne? Ni ba na fi son ta da sarƙar ba. Ki haƙuri, Farida. Ki kwantar da hankalinki, sai na saya miki ma wacce tafi waccan kyau da tsada da komai. Kin ji ko? To ba ki dariya ba.
Abba na gode.
Allah ya mayar.
Na gode Abba.
Ai asara ce.
Allah ya saka
To tashi ki je, tashi ki je ki wanke ido, ki ci abinci ko? Ki kwanta ki huta.
Allah ya mayar, asara ce ai ba daɗi Alhaji.
Kin san wani abu
Sarƙa mai tsada irin wannan a ce an fuske ta.
Ba komai. Allah ya tsira iya ita.
Gaskiya Kabir baka da kirki.
Ni ɗin?
A kawai sai ka ɗauke wa mutane ƙafa ko ɗan irin zumuncin nan. Sai dai in Muktar ya zo ina tambayan shi yana ce min ƙananan.
To ai ni baki sani ba Farida. Muktar yanzu sai mai kwana biyu da kika sani sai mai kwana biyu ba mu haɗu da shi ba. Shine na zo ƙafa da ƙafa domin in wanke kaina.
Ka kyauta. Allah ya bada ladan zumunci.
Wato Farida, gaskiya Duk wanda ya same ki a rayuwa ya yi babban nasara. Ko aljanna mutum ya same ki ya yi babban dacewa. Tabbas kina da kyau na burgewa.
Kabir kenan. Na gode. Wannan kalaman ba a bakin ka ya kamata in ji su ba. Daga bakin Muktar kawai ya kamata in ji su. Karar kuma a wuce gona da iri.
To ai Farida, tsakanin ni da Muktar, ai da kai da kaya duk mallaka na wuya ne.
Wannan kalma ce ta Bahaushe. Wani kayan ya fi ƙarfin wani kan, ballantana har wuyan ya ɗauka.
Farida, wannan magana ta ɓata miki rai? Ki yi haƙuri don Allah. Ba za ki ƙara jin haka daga bakina ba.
Ba komai, na gode. Ni zan shiga gida.
Gida? Lalle ayan masu kuɗi suna da wulaƙanci.
So da hawaye mai sa idanu jirwaye.
Mukutar, wannan kukan da kake ba shi da wani amfani. Mukutar, Mukutar, zan so ka daina wannan kukan. Kuka bai fiye zama fa'ida ba.
Kabir, wannan hawaye halin da nake ciki yanzu ba zai daina zuba ba, kuma in daina goge wani ne ma zai ƙara zubowa.
Haba Mukutar, kai kake mun faɗa fa.
Kabir, na fara tunanin anya zan auri Farida ko saboda irin abubuwan da suke faruwa da ni a rayuwata.
Kake tunanin wannan? Ka san Allah zai iya jarabtar ka ko ta wannan abu? Cikakken musulmi Allah zai iya jarabtar sa da dukkan wani abu mai kyau ko akasin haka. To kuma in ya jure ya miƙa lamuran ga Allah, sai ya masanya mar da mafificin alkhairi. Ka yi haƙuri ka daina kukan nan. In Farida matarka ce, Allah ya rubuta sai ka aure ta. So tari Mukutar, aure yakan zo da irin wannan tangarɗa. Amma ka ga har an yi 'ya'ya da jikoki, an ci moriya abu. Ka yi haƙuri.
Kabir.
Ka yi haƙuri.
Na gode Kabir. Allah ya saka ma da alkhairi Kabir.
Ina ma fatan nasara abokina.
Allah ya sa mu cinye wannan jaraba Kabir.
Dan Allah ka daina kukan nan. In mutane suka zo suka wuce suka ga kana kukan nan, abun kunya ne ga mu gaba ɗaya. Ha ba Mukutar, dan Allah ka daina kukan nan. Mu shiga ɗaki na.
Abin da zuciyar
Tsakiyar nan. Ƙarasa kai wuce.
Me yasa? Ai so nake na raka ki na ga kin hawa daidaita kafin sai na dawo.
Kar ki damu wallahi. Ni ba daga nan ma ba gida ne. Sadiya nake ta kira a waya.
Na ce za ta kai mu tashin malami. Har yanzu na same ta. Ko wasu Sadiya ma manya, kin ga fa ni na haɗa ta da wannan malami, amma har tana ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa.
Dan Allah ke kika
Yi wallahi ni na haɗa ta da shi.
A'a, to ki ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Kawai sai mu je kira kai.
Kwantar da hankalinki abar ƙauna rai ya ji sanyi.
Malam, ina wuni, na gajiya.
Ya lafiya lau wallahi.
Ya gida, ya iyalai fa?
Wallahi alhamdulillah.
To gaskiya sannu da aiki.
Yawwa yawwa.
Na
Ya ina gajiya. Lafiya lau. Kuna lafiya?
Bala, wannan ƙawata ce? To ta zo ta same ni ta gaya min matsalolin da take ciki, sai nake ce mata ina da malami wadda aikin shi gaskiya alhamdulillah akwai biyan buƙata a ciki. To shi na gaya mata muka zo yanzu na ce zan kawo ta gurinka. To yanzu na abin ga ta nan mun zo tare da ita, za ta gaya maka dukkan matsalolin da ke damunta.
Gaskiya ne. Dama ai Allah muke gaya wa umma. Kuma shi yake biya mana buƙata. Amma in Allah ya yarda za a samu waraka. Insha Allah. Bayar Allah, me yake da da ke?
Malam, matsala gare ni babba wallahi. Na da soyayya muke da wani, kuma wallahi ina son shi, shi ma kuma yana so na. Amma kullum cikin matsaloli muke. Iyayena ma kamar duka ba sa son auren. Kuma ni wallahi tallahi in har ba shi na aura ba malam, wallahi ina iya mutuwa.
Subhan.
Wallahi malam, to shi ne nace bari in zo a roƙa mana Allah. Allah ya sa auren nan ya yiwu da shi. Da Allah na.
To babu komai. Bari mu duba mu gani me yake makana. Ɗauki Ɗaya. Ƙara ɗaukar ta. Ƙara ɗaukar ta. Masha Allah. Hakika akwai soyayya mai tsanani. Amma Allah ya da ba ki da matsala. Zan yi iyayena, zan bincika, zan istihara sosai. Zuwa jibi za ku iya dawowa domin ku ji sakamako.
Shikenan malam, godiya muke.
Na ba komai.
Allah ya saka da alheri.
To malam, bari in bada abinci.
A'a, kin da dakata. Ai mu nan ba a fiye karɓar abin sadaka ba. Sai dai idan kun dawo sai mu ga yadda za a yi.
To malam, Allah ya saka da alheri.
Godiya muke malam, Allah ya saka da
Yawa, na
Kwantar da hankalinki abar ƙauna, rai ya ji sanyi. Abin da zuciya take nema ta wata
Malam ɗan tsinke.
La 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 la. Ya Alhaj, ya Alhaj, la ilaha illallah wa da sabon gani, inna lillahi wa inna. Yau hanya tana da babban ina zuwa tsarin Allah ka tafi wannan. Kai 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 kai.
Ana nan dai har yanzu dai da wannan Bari na ɗage gilas.
Wallahi ana nan. Eh, dage dan gilas dai dage, amma kakka wallaka hannunka, ni zan rufe.
Ka ce kana nan har yanzu da wannan halin naka.
To dan dawo haka.
Kai. Ya gida.
Wai da magana nan?
Ina nan.
Inna lillahi. Allah ya kawo ka a daidai kuwa. Wallahi jiya jiyan nan ne mafarkinka a wani dankareren farin doki. An yi haka. Ka sai na aka da kai? Bilal zai hanya aljanna aka.
A'a, to na gode. Hajiya dai tana ciki?
Wallahi tana nan.
To wannan abin da kai akwai gani na musamman da.
A'a ba ai na sani wallahi.
Dan tsinke, dan tsinke.
Hajjaju.
Assalamu alaikum.
A'a. Amma alaikum salam.
Umma.
Haba Ahmad. Kai. Ni na yi fushi.
Ina kwana ko ina wuni ma.
Lafiya lau.
Ai shi yasa yanzu na zo don na wanke kaina.
Shiru haka Ahmad, ba amo ba labari. Mutum ya ɗauke kafa a gidan umman shi.
Gaskiya fa. Wallahi umma, abubuwan ne sai hankali, ayyukan ne da yawa, ayi nan ayi nan, ga zirga-zirga da yawa.
Bismillah.
Ah, na gode.
Haba da Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A wasan da mutuwa.
Waye wannan kamar Muhammad?
A'a. Kai ma dai ka faɗa.
Eh, ni ne, ina wuni.
La gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Ahmad. To aini har na kusan mantawa da sunanka da kamanninka.
Ni ne.
Ya mutanen gidan, duk lafiya?
A suna nan lafiya wallahi, sun ce ma duk a gaida ku.
Masha Allah. Haka ake so. Hajiya, zan fita.
To Alhaji.
Ba komai ku?
A'a ba komai.
To, masha Allah, sai na dawo.
Allah kiyaye.
To sai na dawo.
Allah ya tsare.
To Allah ya tsare. Allah ya tsare.
In ce ko ka ji da kunnen ka.
Wallahi na ji.
Wai ya ba ku zai manta sunan da kamannin gaba ɗaya. A'a to.
Gaskiya kuwa.
Ya za a manta in ba dan dai layin ne ya kama da haka ba.
Insha Allah ai zan gyara ne.
A'a to. Yanzu bari in shiga turo ma mutuniya ko?
To shikenan.
Sai ku gaisa.
So da hawaye mai sa idanu jirwaye. Ni ma ban barinka.
Ko za a kai ni kushewa. So da hawaye me sa idanu jirwaye. Ni ma ban barinka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau ya Ahmad ne a gidan namu.
Kai, kai. Gaskiya yau na sha biki a gidan nan. Yanzu fa su Umma da Baba suka gama mun fa. Ke ma haka zaki?
To ai daidai kenan.
Ko da ke ma ai laifinki ne. Ba kin share ni ba? Ba kya yi da ni yanzu? Ba dole ki zuwa ba ni ma?
Kai matsala ta da kai dawo da bara bana. Ne abin yadawa, magana ne aka yi ta fa. Maganan da na faɗa jiya ita ce yau. Da yau da gobe da har gaban abada. Muktar ne a raina. Muktar nake so. Muktar nake so har gaban abada. Kai kana nan a matsayin ɗan uwana. Tunda ba a canja mutu suna.
Ya na ga an miki.
La ai da yake mun yi zan je gidan Baba Lami ne na gaida ta ita ma.
To.
Shi ne ce bari in je. Sai dai kuma wallahi ina ga da kyar in zan gane gidan fa, ina ga sai kin mun kwatance gaskiya.
Kaga irin ta ba? Da kana zuwa akai akai ka kasa gane gidan? To yanzu ba zancen ma in ma kwatance. Farida ta san gidan, kawai abin da za a yi sai Farida ta raka ka.
Ma, kaina ke ciwo.
To fa.
Magani nake so in sha in kwanta.
Kin ga in kuka je ba da ɗaya za ku yi ba, idan kika da sai ki sha maganin sai ki kwanta, tashi ku je.
Ke kuma abinda ma a mota za mu je ai ina ga wani abu ne, sai mu je sai mu dawo.
Ai shi ne fa, ka je tashi. To shi kenan, ka gaida nan.
Za ta je insha Allah.
Yawwa, maza Allah kiyaye. Yaro yaro. Yaro man kaza.
Komai daren daɗewa zan yi jira ina tsamaye. Kwantar da hankalinki abar ƙauna rai ya ji sanyi. Abin da zuciyarki take nema ta wata nayi idanuwa za su.
Farida, kin ga ko yadda kika zauna a gaban motar nan, wani kyau da kika yi, daga ni har ke mun yi kyau wallahi. Yadda kika san amarya irin sabon auren nan satin farko sun fito yawon shaƙatawa tare da angonta.
Da Allah ya Ahmad, ka daina mun surutu. Na gaya maka kaina yana ciwo tun a gidan. Ba na son surutu.
Allah ya ƙara sauƙi. Farida, kina bani mamaki. Wallahi da kin daina ɓata lokacin ki dan yafi. Muktar san bai dace da ke ba. Kuma ni na san Muktar ba auren ki zai ba, saboda Muktar ba shi da kuɗin da zai aure ki. Ki kwantar da hankalinki ki aure ni, za ki ji daɗin rayuwa. Farida, Muktar talaka ne, ba shi da ko sisi. Duka gidansa ba su da ko sisi.
Ya Ahmad, ka daina gaya min irin waɗannan munanan kalaman akan Muktar. Ka bar ganin motar nan tana tafiya. Wallahi ina iya buɗe in fita. Kuma na san ko mutuwa ne, kafin abin ne Muktar zai bi bayana.
To na ji. Na dai fuskanci kamar ma kin gaji gashi ba kya jin daɗi, na san bakin ki ba test ko? Yawwa, ina zuwa. Ina zuwa. Ga mai afin nan, bari mu tsaya mu siya ko? Sai mu dinga ci muna tafiya muna soyayya. Har dai yaro.
Ka siya ka ci. Ni ba ci.
Dan kai daɗe.
Yaya? Ya kasuwa?
Ga fata nan fa na gama. Akwai mai bazar kwaila, akwai kuma binta siga.
Gaskiya ne, to nawa ne? Ni dai ba ni dai koma wanne ne dai nawa ne?
Eh, 500 ce.
Okay to.
Wani ɗauri muke mata ne kar ta je ta.
To na gode.
Yawwa.
Allah ya bada kasuwa.
Ami ami. Ami ami. Na gode.
Farida, to bismillah ko?
Ai na faɗa maka ba zan ci ba ko?
Farida. Wannan ai ba wani abu bane. Dan ne da mu tsaya muna tafiya ba komai ba ma tauna komai, gara mu tsaya mana abin nan tunda ina sha'awarsa. Bismillah. Karba.
Ha.
So da hawaye masa idanuwa jirwaye, ba ni barinki ko za a kai ni kushewa.
So da hawaye mai sa idanu jirwaye, ni ma ban barinka ko za a kai ni kushewa.
Komai daren daɗewa zan yi jira ina tsumaye, kwantar da hankalinki a bar ƙauna har ya ji sanyi. Abin da zuciyarki take nema ta wata nayi, idanuwa za su tsiyaye sanadin so da hawaye. In ba bike garin na san ba zan yi muruwa ba.
Zuciya sharan kukana, kar ki raba ni da mai sona, shi ya zamanto zaɓina. Kai ne cikar buri, ba wani inkari, matuƙa raba da ni da kai ba za mu rabe ba.
So da hawaye masa idanuwa jirwaye, ba ni barinki ko za a kai ni kushewa.
So da hawaye misa idanu jirwaye, ni ma ban barinka ko za a kai ni kushewa.
Ƙaunar ki ta zamo mini ciwo ba.